الله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين, والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين, نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين, ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkan mu da saduwa a wannan yammaci, barkan mu da saduwa a wannan yammaci na Lahadi wanda ya dace da 8 ga watan Ramadan a wannan shekara ta 1424 bayan hijiran manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga birnin Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammaci na 2 ga watan 11 shekara ta 2003 miladiya. Jiya idan ba manta ba mun tsaya ne a ƙarshen aya ta 115 cikin wannan sura mai albarka, suratu Ali Imran. Yau kuma za mu tashi farkon aya ta 116. Mai Allah ce.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين كفروا لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. مثل ما ينفقون في هذه الحياة الدنيا كمثل ريح فيها صر أصابت حرث قوم ظلموا، كمثل ريح فيها صر أصابت حرث قوم ظلموا أنفسهم فأهلكت وما ظلمهم الله ولكن أنفسهم يظلمون.
Ubangiji ce innal ladina kafaru, lalle waɗanda suka kafarta, lan tughniya anhum amwaluhum wala auladuhum min Allah shay'a, dukiyoyinsu da adadin ƴaƴansu ba zai wadatar da su komai ba daga azabar Ubangiji. Dukiya ba ta iya tsarewa mutum azabar Allah matuƙar bai yi imani ba. Haka yawan ƴaƴa ko yawan dangi ba su iya kare mutum daga fushin Allah ko azabar Allah matuƙar bai yi imani ba. Wa ulaika ashabun nar, irin waɗannan kuma su ne ma'abota wuta, hum fiha khalidun, suna masu dawwama a cikin ta idan sun shiga. Ko kayan tufafi na sawa ko magani, misalin irin abin nan da suke ciyarwa a wannan rayuwa ta duniya, rashin tasirinsa kamar rihin, kamar misalin iska ce ta taso, fiha sirrun asabat harsa qaumin zalamu anfusahum. Fiha, a cikin iskar akwai sirrun. Lafazin asir bisad yana nufin albarki shadid, sanyi mai tsanani. Waɗansu malaman sun fassara shi da cewa annar, wuta, kamar iska ce ta taso kuma tare da wuta, ko kuma iska ta taso tare da sanyi mai tsanani, ko kuma da iskar ta taho tare da sanyi mai tsanani sai ta sauka a wata gona ta lalata dukkan amfanin gonan. Domin idan mun fassara sirru da cewa shine iska a wato sanyi mai tsanani, wato irin sanyi na jaura wanda yakan busar da bishiya da ganyen ta ma gaba ɗaya. Idan ya sauka akan amfanin gona yakan lalata amfanin gonar, sai gonar ta zanto kamar an kona ta. To ballantana kuma idan mun fassara sirrun da cewa ana nufin wuta kenan. Asaba harsa qaumin zalamu anfusahum, lafazin har wato masdar ne na harasa ya harisu, harsan yana nufin noma, abin da aka noma. To amma kuma alharf a nan ana amfani da shi a matsayin almahrus, wato min babu itlaqil masdar ma iradati ism al-maf'ul. Alharf ana nufin almahrus, yani kama rihin fiha sirrun asabat mahrusa qaumin zalamu anfusahum fa ahlakat, gaba ɗaya sai ta lalata, ya daidaice ya zanto baya da. Ubangiji ta ce wa ma zalamahum Allah, Ubangiji ta Allah bai zalunce su ba, walakin anfusahum yazlimun, sai dai kawun su zalunta su da kansu. Wato abin da ake nufi, duk abin da kafirai suke ciyarwa na dukiya dan tallafa ma, dan agazawa, da sunan jin kai, da sunan tausayin bil adama, Su kai taimako can, su kai agaji can, ko miliyan da wasan su ba ya tasiri a wajen Allah, kuma ba za a ba su lada ba. Domin suna yin abin, abin yana lalacewa. Saboda sharadin karɓar aiki a ba mutum lada a kai shine imani da Allah. Ingantaccen imani wanda babu shirka a cikinsa, babu sanya ma Allah kishiya, babu jingina masa ɗa ko mace ko wa ko sani. Wannan shine hakikanin imani da Allah. Wanda yake da irin wannan imanin, to idan yayi aiki na gari, sai wannan imani ya zama sababin karɓar aikin nashi. Wanda baya da irin wannan aiki, duk irin wanda baya da irin wannan imani, duk irin aikin zai ba za a karɓe ba, ba za a ba shi lada ba. Ina fata an fahimta. Baya da lada a wajen Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Shine kamar rihin fiha sirrun asabat qawmin zalamu anfusahum fa ahlakat wa ma zalamahum Allah walakin anfusahum yuzlimun. Sai Allah ya
يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا بطانة من دونكم لا يألونكم خبالا ودوا ما عنتم قد بدت البغضاء من أفواههم وما تخفي صدورهم أكبر. قد بينا لكم الآيات إن كنتم تعقلون.
Ubangiji ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya waɗanda suka yi imani, la tattakhidhu bitanatan min dunikum, kada ku riki abokanan shawara, abokanan sirri min dunikum, waɗanda ba a cikin ku suke ba. Lafazin bitana na nufin duk wanda za ka sirranta masa wani abin da ya shafe ka, ya shafi al'ummarka, ya shafi ƙasarka, ya shafi addininka, kar ka riki abokin shawara. Domin bitana ɗin asalinsa a larabce na nufin cikin tufafi, kamar nan bayan sai ya zama zihara, cikin kuma shi ne bitana. Muttaqiina ala furushin bata'inuha min istabraqin wa janal jannatayn dan. Bata'in kaga dabi na bitana, zihara wato wajen kenan, bitana kuma ciki. Ma'anarsa ta biyu, lafazin bitana na nufin wato ƴar ciki, dukkan rigar da a ciki kake sa ta ka ɗora wata a kai, kamar irin singlet za a kira shi suna bitana. Dukkan dai abin da zai zanto an da waya ciki ake sa shi, to ya zama bitana kenan. Na bayan sai zama bisa, na wajen bitana, na bayan bisa. Sannan ana kiran shi da suna shi'ar a madadin bitana. Shi yasa manzo Allah ke cewa wato su mutanen Madina, wato al-ansaru shi'ari wan nasu bisari. Mutanen Madina su ne ke ciki na, sauran mutane kuma su ne ta wajen. Ma'ana kusancin mutanen Madina da manzo sallallahu alaihi wasallam ya tsara sauran ɗaiɗaikun mutane. Ala kulli halin da abin da ake nufi da bitana abokin shawara, dukhala, wulaja, waɗanda suka san shigar ku suka san fitar ku. Wannan kar su zanto cewa a wajen addinin ku suke, ya kamata su zanto ƴan addinin ku zansa. Kuma a cikin addinin ma ya zanto ba munafikai ba, ba waɗanda suke imanin baka ba, waɗanda idan an tashi aiki na musulunci aka tashi dukkan wani aiki da ya shafi Ubangiji ba a ganin wannan tasirin imanin a cikin maganganun su ko ayyukan. A waɗanda imanin su na zuci ayyuka ne wanda gobe suke gaskatawa. To waɗannan su ne waɗanda suke mutane da za ku sa abokanan sirrin. La tattakhidhu bitanatan min dunikum, kada ku riki abokanan shawara ku zanto min dunikum daga wajen ku. La ya'lunakum khabalan, ba za su sassauta muku barna ba. Da al-khabal da al-khablu dukkan su ma'anarsa al-fasad. La ya'lunakum khabalan, ba sa sassauta muku barna. Za su so kowace irin barna, kowane irin fasadi ya same ku. Wasu ma sun so duk abin da zai kuntata muku, ya musguna muku. Al'anatu al-mashaqqa a cikin larabci. Ubangiji ya ce qad badat al-baghdha min afwahihim, hakika kiyayya ta bayyana akan harsunan yadda suke sukan ku, suke sukan addinin ku, suke faɗin bakar magana ga annabin sallallahu alaihi wanda duk zai soki addinin ka ko ya soki annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ko ya soki tsare-tsare na alqur'ani da dokoki na Allah da shari'o'i da manzo sallallahu alaihi wasallam ya zo da su, wannan ko suka babu kiyayya yake yi ga addinin ka. Lafazin al-baghdha yana nufin al-bughd, shi kiyarsa shine al-mahabbatu ko al-hubb. Qad badat al-baghdha min afwahihim, hakika kiyayya ta bayyana akan harsunan su. Wa ma tukhfi suduruhum akbar, Abinda ko zukatan su ke koyewa su shi muni sama da abin da harshen ke faɗa. Ma'ana duk zagin su ke fa addinin musulunci, wannan ɗan kaɗan ne suka faɗa in an kwatanta abin da ke kunshe cikin zuciyarsu na kiyayya da adawa gare su ko musulmi. To dan me za ku riƙe su su zanto su ne abokan shawaran ku, su ne sakatarorin ku, su suka san sirrin dukiyar ku, su suka san shige da ficen ku? Kun sai idan kun yi wannan kun yi kuskure. Wa ma tukhfi suduruhum akbar. Kad bayyana lakum al-ayat. Allah ce hakika mun bayyana muku ayoyi, in kuntum ta'qilun, in har kuna da hankali ya kamata ku fahimta. Ya tabbata a cikin Sahih Bukhari, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake cewa babu wani annabi da Allah madaukakin sarki zai aiko, ma ba asallahu min nabiyyin wala istakhlafa min khalifa, ba wani annabi da Allah zai turo, ba wani halifa ko sarki da Allah zai kafa a ban kasa, illa kanat lahu bitanatan, fa sai yana da abokanan shawara iri biyu. Bitanatun ta'muruhu bil ma'ruf wa tahudduhu alayhi. Abokanan shawara na farko wanda suke umarnin sa da kyakkyawan abu, abin da ya dace, abin da zai kawo ci gaban kasa, abin da zai kawo ci gaban jiha, abin da zai kawo ci gaban al'umma, ba abin da ya shafi ci gaban kawunan su wasu. A'a, mai al'umma take cikin wata samu, mai al'umma take da buƙata ko fasararsa, shi suke faɗawa gwamna, shi suke faɗawa shugaban kasa, shi suke faɗawa shugaba ko sarki ko haki. Ta'muru bil ma'ruf wa tahuddu alayhi, kuma tazabar ai ya kamata ka yi kaza, yadda ake fama da wahala a wajen ɓangare kaza na rayuwa ya kamata a gyara, ya kamata a sassauta wuri kaza ma jama'a sun jiga ta wahala. Bitana ta gari kenan wanda suke faɗa shugaba irin wannan. Wa bitanatun, da kuma bitana ta biyu wanda ke ta'amuruhu bi sharri wa tahudduhu alayhi, to kuma sharri shi sai ai shekaru 4 ɗin nan baka san me zai je me zai dawo ba, ko ka zarce ko ba ya kamata ka ɗebi rabanka, ya kamata ka yi kaza, ya kamata ka yi kaza. Kuma yanzu ma yadda Allah ba ka kaza dan gaba ba sai ka hari shugaban kasa ko mataimakin shugaban kasa ba. To kuma shugabanci a Najeriya ai dole sai kana da wani abu a ƙasa, sai an ajiye waɗansu abubuwa masu kauri. Kasa kula da waɗannan suna nan, su suke zuga gwamnoni, su suke zuga shugabannin ƙasashe, su suke zuga ministoci, su suke zuga duk masu mulki. Ai dole sai ka ajiye wani abu a ƙasa, a sami gidaje manya-manya a waje, a buɗe akawun a ina ne, sai an yi kaza an yi kaza. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ke cewa wato mutumin da aka kare shi sharrin wannan abokanan shawara na biyu, to hakika an ba shi kariya ta komai a duniya. Fa huwa min allati taglibu alaihi minhuma. To kuma zai samu kansa ne a suwa suka fi tasiri a kansa cikin waɗannan guda biyu. Idan na biyun suka fi tasiri a kai, to kaga zai zama sharrin shugaba da za a taɓa yi kenan. Idan na farkon suka fi tasiri a kansa, zai zanto mafi alherin shugaba da aka taɓa yi. To da haka lalle ya kamata shugaba ya gane. A nan gurin abokanan shawara ba lalle ba ne su zanto waɗanda ake naɗawa, wani legal advisor, political advisor, wane ne wane ne advisor, wannan duk political appointment ne, ba lalle ba ne ya zanto cancanta ne ma ta sa aka naɗa su. Galibi an yaƙin neman zaɓe da su ne aka ce ya kamata a rama kura a niyyar. A samu wani a makala wuri kaza kare ji haushi, wani ma kare ya zage zage dan makala shi wuri kaza, kaga makalawa ma'ana ba amfani zai wa jama'a ba ke. Ta iya yiwuwa din a cikin su a samu mutum na gari. Ban kore samuwar mutumin kirki cikin waɗanda ake naɗawa shawara din ba, a iya samun ɗaiɗaiku. Amma ba ina nufin su kaɗai ne abokanan shawara ba, ko da an samu mutumin kirki cikin su. A'a, abokanan shawara duk wanda yake da ikon ya nemi ganawa da shugaba ya faɗa masa. Sawa'un cikin malamai yake, cikin dattijan gari yake, masana ya kamata, cikin elders na gari yake, in dai yana da ikon yi zai samu shugaba ya faɗa masa, to wannan yana cikin abokanan shawara. Ba lalle ne zanto na sashi aka yi ba, yana da albashi da allowance da office sananne. Ran yana da cewa akan gwamna ya je ya faɗa masa. To waɗannan iri biyu ne, ko mutanen kirki ko mutanen banza. Mutanen kirki su ne masu cewa ya kamata a yi kaza, su zo bukatun talakawa su faɗawa mai mulki. Sai kuma mai mulki sai ya lura sai ya ƙoƙarin ya gyara. Waɗanda ba mutanen kirki ba su kuma su ne wanda bukatun kawunan su kawai su. Ya kamata ɗan shi a makala shi wuri kaza, kanin sa a makala shi wuri kaza, kanin matarsa, wan matarsa, ya kamata kungilarsa da yi tun lokaci kaza kuɗin sun makale su fito, wani ma haka dai yake yi ta faɗin bukatun su. To ya kamata duk wanda Allah ya bai wa gwamnan jiha ya lura da irin waɗannan mutane, dan ya tantance su wane ne mutanen kirki yadda manzo Allah ya yi classifying su, su wane ne wanda ba mutanen kirki ba. Ya kamata shugaba wanda Allah bai wa basira shine wanda yake da kaifin hankalin da zai gane irin waɗannan. Amma idan shugaba ya kasance baya da abin da ake kira quwwatu tamyiz, bambancewa tsakanin nagari da wanda ba nagari cikin duk wanda ya zo ya magana, to wannan ko suka babu akwai hadari a tattare da shi.
Dan shugabanci hadari ne, nauyi ne, ba lagwada da jin daɗi ba ne ba, responsibility ne, mas'uliyya ne. Dan zai zanto abin tambaya a gaban Allah ranar tashin kiyama. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Manzo Allah sai ya fara ambatan al-imam ra'in wa mas'ulun an ra'iyatihi. Shugaba za a tambaye shi abin da aka ba shi kiwo ranar tashin kiyama. Kaga ba lagwada da jin daɗi ba ne ba, a nauye-nauye ne wanda mutum za a tambaye shi ranar tashin kiyama, yaya gudanar da mulkin sa, yayi kaza, yayi kaza. Da haka alamar shugaba zai ci nasara a mulki sai ya nemi mashawarta mukarrabai na kusa, mutanen kirki. Alamar shugaba zai samu karaya a mulkin sa, ya samu yan kabinet ɗinsa ba mutanen kirki ba, to babu yadda za a yi cin nasara. Allah ta mu gane. Ubangiji ya ce ya ayyuhal ladzina amanu la tattakhidhu bitanatan min dunikum la ya'lunakum khabalan waddu ma anittum. Irin yadda abin ya shafi shugaba ya shafi dukkan wanda yake kasa da wannan. Ko kai a mu'amalar ka ta kasuwancin ka kai kadai, a mu'amalar ka ta kamfanin ka da ka kafa, dukkan wani sakataren kamfani wanda ya san sirrin kamfanin ka ya zanto cewa musulmi ne ba kafiri ba ne. Dai idan kafiri ne zai maka illa, zai karya tattalin arzikin ka ta inda baka tsammani, zai kai asiran dukiyarka wajen yan adawa. Da haka ya kamata ku riƙe wannan sakatare. Sakatare ɗaya daga cikin sahabbai ya riƙa a matsayin Kirista, sai da Umar dan Khattab ya masa tsawa cewa duk ina mummuna sai ka zo ka ɗauki wanda ba musulmi ba. Saboda ka'idar la tattakhidhu bitanatan min dunikum la ya'lunakum khabala, ba za su sauka muku barna ba saboda suna kin, amma ku ne kuke son su. Ko kuna ganin ba komai sun yi muku murmushi a baka, amma kuma wannan murmushin da suke a baka ta cikin na ciki, kamar yadda aya ta gaba za ta yi bayani. Allah ce
ها أنتم أولئك تحبونهم ولا يحبونكم وتؤمنون بالكتاب كله وإذا لقوكم قالوا آمنا وإذا خلوا عضوا عليكم الأنامل من الغيظ قل موتوا بغيظكم إن الله عليم بذات الصدور. إن تمسسكم حسنة تسؤهم وإن تصبكم سيئة يفرحوا بها وإن تصبروا وتتقوا لا يضركم كيدهم شيئا إن الله بما يعملون محيط.
Ubangiji ce ha antum ulai, sai ga shi ku waɗannan mummune da ake muku magana, ake kiran ku da sunan imani, ya ayyuhal ladina amanu, da tausasa harshe dan jan hankalin ku. Sai ga shi duk da haka ku din tuhibbunahum, kuna san irin waɗancan mutane da aka ce kar ku riƙe su abokan shawara, kuna ƙaunar wala yuhibbuna ku, su ko ba su son ko kuna ɗaukar su a matsayin abokanan sirri, a matsayin masoya, ko kuma suna kin ku. Idan ma sun samu sirrin naku za su je su tallata ne ga waɗanda suke masu adawa. Wa tu'minuna bil kitabi kulli, ko kuna imani da littafin gaba ɗayan littafin da Allah ya saukarwa, da At-Taura, da Injila, da Zabura, da Suhuf Ibrahim, da Alqur'anin da Allah ya saukar wa manzo sallallahu alaihi wa sallam, duk kun yarda da shi. Shine tu'minuna bil kitabi kulli. Wato su ko ba su ba dukkan littafin suka yarda da shi ba, sai wanda aka saukar kan annabin da suka yarda shi ne annabi. Wa idza laqukum, in sun gamu da ku, ku da su, qalu sai su ce amanna, ai mun yi imani, mu amintattun ku ne. Wa idza khalau, amma idan sun keɓanta su kadai a inda ba kwa nan, abdu alaikumul anamil min al-ghayb, sai su rinka gatsi ɗan yatsun su akan ku min al-ghayb, saboda damuwa da kiyayya da bakin ciki. Lafazin abdu alaikumul anamil, abin da ake nufi wato sai su rinka kullatar ku a zuci da mugun nufi yayin da ba kwa nan, har ma su rinka bayyana wa junansu saboda bakin ciki. Sai Allah ce kul, sai da su mutu bi ghaizikum, sai dai ku mutu da bakin cikin ku. Inna Allah alimu bi zati sudur, Ubangiji masani ne dangane da abin da kira za su kunsa, abin da zukata suka kunsa. Saboda haka cikin ku ko waɗanda kuke da adawa da addinin musulunci, duk wanda ya ƙunshi mugun nufi a cikin zuciyarsa, Allah zai fallasa shi da saukar da wahayi ya faɗa wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da sahabbai dan su shiga taitayin su kar su aminta da shi. Shine ma'anar inna Allah alimun bi zati sudur. Allah ce in tamsaskum hasanatun tasu'uhum. In tamsaskum hasanatun, idan wani kyakkyawan abu ya same ku, tasu'uhum, sai abin ya bakanta musu rai ba ta. Wa in tusibkum sayyi'atun, amma idan wani mummunan abu ya shafe ku, yafrahu biha, sai su rinka farin ciki da wannan shine abin da kafirai suke game da mu musulmi, sawa'un yahudu ne, sawa'un kirista ne, sawa'un maguzawa ne, kowane irin nau'i na kafirai. Duk abin da zai shafe ku kyakkyawa ba su, duk abin da zai sauka akan ku na bakin ciki kuma farin ciki suke, shine yafrahu biha. A nan gurin mahalicinka mahalicinsu yake faɗa maka halayen, amma tare da haka sai ka gaban man faɗa kuwa. Sai mu rinka ɗauka kamar mun fi Allah gane su. Allah na faɗa mana halin su don mu shiga taitayin mu, mu kuma ba ma shiga taitayin mu. Balagar da ke cikin wannan lafazin shine da Allah ce in tamsaskum hasanatun, lafazin hasana sai yayi ta'asirin sa da lafazin almas. Mas shine abu ya dan shafe ka koyaya. Ma'ana idan abu hasana ne kyakkyawa, koyaya ya dan shafe ku haka ba ta so, ko mun kankanta sa. Amma lafazin sayyi'a mummunan abu sai ya kawo da lafazin isaba. Isaba kuma shine abu ya game ka gaba ɗaya. Wa in tusibkum sayyi'atun, amma idan musiba ta zo wanda za ta haɗiɗiye ku, ta game ku gaba ɗaya, ya fara gobe ta sai su farin ciki da ita. Kaga kiyayyar ta kai makura. Idan alkhairi ne komai kankanta sa ba ta so same ku, idan sharri ne ba wai kaɗan suke so ya same ku ba, da yawa wanda zai mamaye ku gaba ɗaya. Shine zahirin larabcin kalmomin ke faɗa. In tamsaskum hasanatun tasu'uhum wa in tusibkum sayyi'atun yafrahu biha. Sai Allah ce wa in tasbiru wa tattaqu, amma idan kuka yi haƙuri ko kuma kuka yi takawa, la yadurrukum kaiduhum shay'a, wato babu yanda za a yi kaidun sai amfana da ku da wani. Wallahi ya so da dama za ka ga a ba ya to ya cutar da ku wani abu, ya so da dama za ka ga mutum attajiri ko mawadaci ko mai dukiya ko ɗan kasuwa haka yana da yara iri, waɗansu su musulmai na gari mutanen kirki suna ƙoƙarin tsare masa dukiyarsa ba za su ha'ince su ba, waɗansu su kuma kishiyar haka. Bambanci shi ne su waɗancan waɗanda ba musulmi ba, tunda sun san su ba musulmi ba ne, shi musulmi ne, za su iya kowane irin ladabi da shi. Gaisuwar safe daban, ta yamma daban, ta tsakiyar rana daban. Ka san dai gaisuwa yawanci ina kwana ina wuni ne, ko barka da rana barka da dare. Su wancan kullum zarfin zaman sai sun yi gaisuwa a cikin duk lokacin da ka fito alan guguru wane ne wane ne, sai kuma sai ka riƙa shiga irin ba dama kana jujjuyawa ba kuma ƙarya suke yi, munafiki suke maka, za su kwance kwance ne su maka illa ba tare da kafar gaba. Amma waɗanda suke za su tsare ma dukiyarsu akwai nau'i na takawa da tsoron Allah ta tare da su, sai ga mutum ya ƙyale su a jigace cikin halin kakanika, cikin halin ai musu kaito. Saboda me? Wato saboda waɗanda sun fi su iya munafunci da iya gaisuwa ta munafunci da daɗin baka da za su faɗa wa mutum, wanda wannan daɗin bakan dama Allah ya nasanta mana shi cikin Alƙur'ani, yurdunakum bi afwahihim wa ta'aba qulubuhum wa aktharuhum fasiqun. Suna faɗa muku sun yarda da ku akan harshen, suna faɗa muku, suna nuna muku girmamawa da duk abin da kuke so ku ji, amma wa ta'aba qulubuhum, zukatansu suna matuƙar kin, wa aktharuhum fasiqun. Haka nasan Alƙur'ani ya nuna mana. To da haka ya kamata mu shiga sai mu, ya kamata ku gyara. Kuma a nan gurin ni na san cewa ko shakka babu, kuma kun sani da dama daga cikin musulman mutum wanda ya zama yaron gida ƙarƙashin Alhaji wani ko sakatare na kamfani ƙarƙashin Alhaji wani ko wani ko wani, sai ga burinsa shine ya zai ya arzuta kansa cikin dare ɗaya. Wato muna da garaje da hanzari, yaya zai riƙa shiga irin mota kaza, ni kuma sai daga wajen zan fara shiga. Wato yadda lissafi yake, ko da ababen hawa, lissafi na hankali shine daga tafiyar kasa idan mutum ya samu cigaba sai ya mai, sai ya hau daga keke sai ya hau mashin, mashin din daga tuwa da kwance wanda mutum zai saya sai ya sai sabo, daga nan wurin sai mota, mota kuma ya fara ita ma daga farashi kasa har ya je farashin sama. Wannan shine tunani na hankali, tunani na basira wanda ya kamata dan adam yi. Amma idan kana ƙarƙashin wani attajiri sai mu rinka tunani daga tafiya kasa zuwa mota, daga keke zuwa mota, dukkan step din da ya biyo bayan keke mun tsallake shi gaba ɗaya. Dan Allah ko kafar bene ce aka ce mata takala, in baka bi ta ɗaya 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 ba, ɗaya biyu uku har ka je zuwa ƙarshe, kawai sai kace daga ta ɗaya za ka yi jumping zuwa mata takala ta 10, za ka yi lafiya. To yawanci haka rayuwar mutum.
Garaje da hanzari. To a ƙarƙashin wannan garaje da hanzari ko sakamakon garaje da hanzari ɗinmu, sai ga mutum na ƙoƙarin haɗi, yana ƙoƙarin yin abubuwa da su kamata ba. To wannan zai jawo Allah kalli idan shi musulmi ne yayi wani abin kirki, yayi abu na rashin kirki guda ɗaya, sai ya sa a ɗauka duk ma wanda za ka ɗauka ma wanda yake musulmin haka yake, ba amana, ba riƙon amana, ba zuwa aiki kan kari. Ko da akwai masu irin wannan, ba riƙon amana, ba zuwa aiki kan kari, ba sanin ya kamata, ba girmamawa, ba mutunci a cikin rayuwa. To wannan kuma babu al'umma, babu da al'umma ta ci gaba tana da haka. Wato kenan duka mu sai mun koma da kasa mun yi wa kanmu sabuwar tarbiyya, tarbiyya ta imani, tarbiyya ta aiki na gari, tarbiyya ta maganganu na gari, tarbiyya ta ladabi, tarbiyya ta ban abu a hankali har a kai ga cin nasara, tarbiyya ta rashin hanzari da garaje, tarbiyya ta girmama wanda aka ce na gaba da kai ne, tarbiyya ta mutunta wanda aka ce na gaba da kai ne, na gaba da kai ko ta fuskar shugabanci ko ta fuskar mulki ta ko ta irin fuska a rayuwa. Wannan shine alamar al'umma za ta ci gaba. Amma daga lokacin da al'umma ta zanto ba ruwan kowa na cin gashin kansa, ba mai girmama wani, ba mai mutunta wani, rayuwa ta irin ta jahiliya. Haka Laraba suke lokacin jahiliya kafin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba mai ganin mutuncin wani, ba mai ganin kimar wani, in an kida mutum dan ya fi sauran ƙarfin tsiya ne. Dai idan ba a yi masa ladabi ba, in ba a yi masa biyayya ba, zai wa mutum dukan tsiya, to sai a kimanta shi. In ko ba haka babu wani abu sunan shi mutunci, sunan shi sanin ya kamata. To babu yadda al'umma ta gaba. Da haka dole sai mun koma mun yi wa kanmu tarbiyya da gyara daga ƙasa dan mu zama al'umma irin wanda manzon Allah ke so, wanda kuma zai alfahari da ita ga sauran al'umma, sauran annabawa a ranar tashin kiyama. Allah sa mu gane. In tamsaskum hasanatun tusuhum wa in tusibkum sayyi'atun yafrahu biha wa in tasbiru wa tattaqu. Allah ce idan kuka yi haƙuri kuma kuka yi takawa kuka tsare dokokin Allah, la yadurrukum kaiduhum shay'a, kaidun su ba zai cutar da ku komai ba. Ma'ana kafirai dai ba za su daina kullawa ba, ba za su daina sakawa ba, ba za su daina makirci ba, za su cutar da ku, su cutar da dukiyar ku, su cutar da garin ku, su cutar da ƙasar ku, kowane irin abu za su yi. Amma abin da zai kare ku daga kaidun su ba wai da fara ku kaɗai ba, haƙuri kan bin Allah. Duk yadda suka sa ku a matsayin ku rabu da Allah, kar ku rabu da Allah. Sannan kuma takawa da shiga taitayin ku cikin al'amura, ta yadda duk abin da za ku aikata ku faɗa ko ku aikata ya kasance wanda zai jawo muku yardan Allah ne. Allah ce inna Allah bima ya'maluna muhit. Lalle Ubangiji ta'ala muhitun bima ya'malun, ma'ana yana kewaye da abin da mutane ke aikatawa, ya kewaye shi ta fuskar ilimin sa subhanahu wa ta'ala.
وإذ غدوت من أهلك تبوئ المؤمنين مقاعد للقتال والله سميع عليم. إذا هم الطائفتان منكم أن تفشلا والله وليهما وعلى الله فليتوكل المؤمنون.
Wannan aya ita ce mabuɗi na ayoyin da za su biyo bayan ta, wanda za su labarta mana yaƙin Uhud. Yakin Uhud ɗaya daga cikin yakokin da manzo sallallahu alaihi wa sallam ya jagoranci al'ummar musulmi shi da kansa. Kuma shine yaki na biyu a tarihin yaki da annabi ya fita da kansa, domin yaƙin Badar ne na farko, sannan sai yaƙin Uhud. Kuma yaƙin Uhud an yi shi a cikin shekara ta 3 bayan hijira, a cikin watan Shawwal, a wata rana ta Asabar, 13 ga wata ko kuma tsakiyar wata, kamar yadda wata riwaya take tsakiyar wata, wata riwaya take 13 ga wata. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya fita. Sanadin yaƙin shine kafiran Makka saboda wahalar da suka sha a yaƙin Badar da aka yi, sai suka zuciya suka ce ya kamata su ɗauki fansa. Ayaransu na kasuwanci da suka tura ƙasar Sham suka samo riba ta kasuwa mai yawa, wanda da ita ce annabi ya so ya tsare wannan ayarin, ya so ya tsare ya ƙwace wannan ribar kasuwancin a madadin dukiyoyin al'ummar musulmi da suka yi hijira a Makka wanda aka hana su fita da ita. To sai Allah ya sa dukiyar ta kuɓuta ta isa Makka lafiya. Sai aka yi yaki tsakanin Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa a waje ɗaya, can gurin kuma wato ainihin kafirai ƙarƙashin jagorancin Abu Jahal a waje ɗaya. Yawmul Furqan kenan, yawmul taqal jama'an, yaƙin Badar. To sai suka ce duk da ribar mu ta kasuwancin da muka fita tarewa a yaƙin Badar ta zo gida lafiya, to gashi mun je ko mun yaki an lallasa mu, to ya kamata mu yi amfani da wannan kuɗin yanzu mu sake shirya wani gangami na yaki din wanda za mu je har Madina mu lallasa annabin shi da sahabbansa a ƙwaryar garin su, a cikin gidansu.
Kaji dalilin da yasa suka yi amfani da dukiya suka tara mafaɗata da kayan faɗa, suka samu ƙarfi jarumai wajen mutum 3,000 suka taho Madina. Suka zo har daidai inda Uhud din yake, dutsen Uhud tsakanin su da Madina adadin kilomita ba su da yawa a wancan lokaci ma, ba wai yanzu ba da Uhud ta riga ta zama cikin garin Madina. To kaga a nan gurin amfanin gane wannan shine wa ya tsokani wani lokacin da za a yi yaƙin Uhud? Musulmai ne suka yaƙi kafirai ko kafirai suka tsokani musulmai? Kafirai suka tsokani musulmai, dan su suka zo har garin su daga Makka suka yi wata taki sama da kilomita 400 suka zo har Madina kan ga wajen sun lallasa su. Kaga tsokanar faɗa ce wannan. To wannan shine yaƙin da ayoyin da za su yi bayani akan sa. Akwai darussa masu tarin yawa a yaƙin, wanda ina jin bayan abin da za mu karanta yau da wanda za mu karanta gobe, kila har sai mun kai jibi muna yi akan batun yaƙin Uhud dan fitar da darussan da ke. Ko shakka babu akwai darussa wanda musulmin yau idan ya tsaya sai zai ɗauki wato ainihin guzuri na gudanar da rayuwarsa a kai. Ubangiji ta'ala ya ce wa iz gadawta min ahlika, tuna lokacin da ka fito da sassafe min ahlika daga cikin iyalinka. Lafazin ahal, iyali, ana nufin mace. Idan kaga ƴaƴa an sa musu suna ahal to dan sun biyo ne ta wajen ita mace. Dan a nan gurin manzo Allah ana masa wannan maganar a daidai wace garin da ya kwana a ɗakin Aisha ne. Aisha ko ba ta da ko ɗaya, amma sai aka ce manzo Allah ka fito daga cikin ahalinka. Wato mutum mai mace ɗaya wanda ko ba haihuwa ya iya cewa iyali na, ina wani cika baki irin ba dama iyali na, ai ni da iyali na mutu. Ina fata mun idan kuka lura kisar Annabi Ibrahim haka za ku fahimta lokacin da mala'iku suka zo suka yi masa bishara, wa basharnaha bi Ishaq, ai mata sa aka wa bishara, wa min wara'i Ishaq Yaqub, aka mata bisharan sa Ishaq da jika Yaqub. Qalat ya waylata a'alidu wa ana ajuzun wa hadha ba'li shaykha inna hadha la shay'un ajib. Tace yanzu zan haihu, ga ni na riga na manyanta, mijina ma kuma ya zama dattijo. Tana ganin ba zai yi wannan abun mamaki. Mala'iku sai suka ce qalu atajabina min amrillah rahmatullah wa barakatuhu alaikum ahlal bait. Mamaki suke, kaga ita kadai suke wa magana atajabina, ya wuce ayya'ul mukhataba ne min amrillah, mamaki suke game da lamarin Ubangiji, rahmatullahi wa barakatuhu, rahama ce ta Ubangiji, albarkarsa ce ta sauka alaikum, ita kadai ce fa suka ce akan ku ahlal bait, yaran ke daɗe masu gida, iyalan gida, ana mace kenan shugaba ce a gida ku. Ubangiji ta ala ce wai suka dauta min ahlika, tunda lokacin da ka fito daga cikin ahalinka, ka fito daga ɗakin umma na Aisha da sassafe a ranar Asabar, tubawwi'ul mu'minina, ka je kana tsayar da mummunai, kana jeranta su, wani da wani ku tsaya ana, wani da wani ku hau kan dutse kaza, wani da wani ku shiga ku zazzabo ko saku. Wato manzo Allah shine komandan yaki, shine shugaba a sallah, shine shugaba a filin fama, shine shugaba a gwamnati. Tubawwi'ul mu'minina, kana tsayar da mummunai maqa'idan nasu ta'al, wuraren da ya kamata su tsaya dan gwamza yaki. Wallahu sami'un alim, Ubangiji ta'ala mai ji ne dangane da abin da kuke faɗa, alimun masani ne dangane da abin da ke cikin zukatan ku ne yaqini cewa Allah zai taimake ku, zai ba ku agaji akan kafir. Iz hamma ta'ifatan minkum an tafsala, tuna lokacin da waɗansu tawaga cikin ku guda biyu suka himmatu an taftala su ja da baya. Wallahu waliyuhum, sai dai kuma Ubangiji ta'ala ne majibincin lamarin su, ba su ja da baya kan ba, sai ya tabbatar da dugadugan su, ba su gudu ba. Waɗannan mutane guda biyu da ake maganin cewa saura kaɗan su gudu daga wajen yaƙi ko su tafi, wato su ne kabilar Banu Salima daga cikin Larabawan da suke zaune a Makka, da kuma Banu Harisa. Abin da ya faru shine lokacin da manzo Allah ya ji labarin cewa kafiran Makka ƙarƙashin jagorancin Abu Sufyan sun yi shiri dan su zo su yaƙe shi a Madina shi da sahabbansa, sai ya nemi shawara, ya ce jama'a bai kamata mu gashi suna da mu tsaya a cikin gari mu kare kawunan mu, ko mu tare su a bayan gari kafin su shigo mana gari. Abdullahi bin Ubay bin Salul shugaban munafikai sai ya ce a'a, yana ganin ya kamata a tsaya cikin gari, mu tsaya cikin gari mu riƙe makaman mu, mu daddora matan mu akan soro da yara da duwatsu a hannunsu, mu kuma jarumai muna ƙasar ta kubbuna. Idan suka shigo mana mu muna sara suka, matan mu daga sama kuma suna jifa da duwatsu.
Sai mu kare kanmu a cikin garin mu. Manzo Allah kuma sai wadansu sahabbai suka ce a'a ya Rasulullah, idan muka tsaya cikin gari ya ta ba in dai an shigo garin ka da take ɗaya a yaki, to wannan baya cikin dabarar da yaki, ya kamata mu tare su a bayan gari. Sai manzo Allah ya yarda da shawarar waɗanda suka ce a tare su a bayan gari. Da haka sai maza ya zo Uhud din, manzo sallallahu alaihi wasallam ya mayar da dutsen ya zanto garkuwa a bayansa, sai da ba wanda zai biyo baya. Ya ajiye mutane cikin inda suka dace, ya zanto saitin inda musulmai suka tsaya, inda kafirin za su kullo kai ne, sai da in sun zo ba za su cutar da al'ummar musulmi ba. To fitowar da aka tashi, su waɗannan Banu Harisa da Banu Salima, sai munafukai su Abdullahi bin Ubay bin Salul suka riƙa zuga su cewa tunda mun ba da shawara a zauna a cikin gari an ki zama, su mu gaskiya ba za mu je yaki, mu ba za mu je. Sai waɗansu daga cikin su rauni ya kama su zuciya cewa fa musamman da saka Abdullahi bin Ubay bin Salul bayan an fito gari za a tafi Uhud din, sai ya ja magoya bayan su suka koma. Magoya bayan su nan sun kai 1/3 na sojojin yaƙin da suka fita gaba ɗaya. Kaga dole wannan zai karya gwiwa da sauran waɗansu. Sai Banu Harisa da Banu Salma suka fito, ya mu tsaya ko kar mu tsaya, mu tsaya ko kar mu tsaya. Suna shawara su ma su godancan kawai a fasa ne, tun da dai an ba da shawara manzo Allah bai da ba, sai ana fito bayan gari a kare ka'idar a tafi can gurin. Wato kaga yadda al'umma su tun da can farko ko kenan ba. To ballantana yanzu idan kai ne zaka shugabanta al'umma da muke tare a yanzu, a ce za a tafi yaki, wata matsala ce ba za ta zama ba. A masallaci ma kun yi rigima da mutane, ballantana a fita yaki. A masallaci ba su ta wani matsa dan Allah yake ba zan matsa ba. Ya za a je filin yaki a ce riƙe takobi dan Allah ya ɗauka. Haka dan Allah. Ai ya kamata mutum ya tashi daga nan gurin ya koma bakin titi tunda speaker tana kai mishi. Ja'far ɗin nan kuma a arha zai kai shi akan titi ko je gindin talabijin. Menene ma abin gani ga Ja'far din? Wani karin hula na iya wanda ba ku iya ba? Menene kuma abin burge ya gaba da sa'idu? Ma'ana in ma ba ka gama akan nan gurin ba, za ka gama akan titi, za ka gama a talabijin, za ka gama a kowane lokaci. Amma a ce mutum dan Allah gyara, dan Allah gyara, wato me kenan? Wannan yana nuna imani ne ko kuma kishiyar imani? Halin kirki yake nunawa, amfanuwa da karatun da kake zuwa yake nuna ko rashin amfanuwar da karatu? Ina ga ya kamata mu yi wa kanmu faɗa, ya kamata muna da hankali, ya kamata muna da basira. A cikin musulunci akwai tsari, akwai girmamawa. Sai wajen su a to dan me za a ce ga wani shugaba, an ba wani shugaba, duk mutane ɗaya ne. Wanda ya ce duk mutane ɗaya ne ƙarya yake, yayi wa Allah ƙarya, yayi wa manzo Allah ƙarya, kuma yayi wa kansa. Wani ya shiga gidan wani wani in ba wani shugaba a cikin duniya. Wani ya je gidan wani mana shiga ne ba koya masa hankali ba. To amma sai mutane ta ba manzo Allah kuma da kansa yake laysa minna man lam yarham sagirana wa yuzilla kabirana. Wanda duk baya jin kan na kasa da mu, baya girmama na sama da mu, baya cikin mu. Lafazin baya cikin mu, Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah yake akwai firgitarwa. Zai iya ɗaukar ma'anan baya cikin mu musulmi, baya cikin mu yan aljanna, baya cikin mu Ahlus sunna, baya cikin mu kaza. Yana da ruwa za su ƙwarai da gaske. Haka ya kamata mu kiyaye. A can gurin manzo Allah ya karɓi shawarar matsansu, bai karɓi shawarar matsansu, duk wanda ba su karɓi shawarar ba su suke fushi. Dan me zaka fushi dan ba karɓi shawarar ka ba? Waye ce sharadin ka tafi da cikin musulunci dan karɓi shawarar? Kana da haƙƙi da ka faɗa, amma kun in ta dace a karɓa, in ba ta dace ba kuma ka kayanka. In kuma kana yi dan Allah, har mutum zai gudu baki ce shekara kaza ina abu kaza, to wa kake kelantawa? Yamunnuna alayka an aslamu, qul la tamunnu alayya islamakum bal illahu yamunnu alaykum an hadakum lil iman in kuntum sadiqin. Idan kayi sallah, in kayi qiyamul layli, in ka zo sauraron karatu, in kayi zikiri, in kayi salatin annabi, in ka zo masallaci sahun gaba da na biyu da na uku, dan wa ka zo? In ka ki zuwa, wa ka cuta? Daga yau in ka yi fushi ka daina zuwa, wa ka cuta? In ka ci gaba da zuwa kuma wa ka amfana? Dan ka da bin limamin sallah baya jin nauyin ya rabu lokacin da ya ce Allahu akbar ya kama tiyarin motar sallah. In ka zo ka hau kai da kuma baya jin cewa kuma a'a yanzu kuma adadin ya fi ƙarfin capacity dina, saboda haka ka nauya daura masa abin da ba zai iya ba. Wannan kai ka amfani kanka ko kuka ci kanka. Da haka mu zama ta hankali kirma ba zai gida da. Saboda haka lokacin da Ubay bin Salul ya zuga mutane sai ɗaya bisa uku suka dawo baya. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya natsu, sahabbansa suka tsaya da shi suka natsu. To sauran wannan Banu Harisa da Banu Salima suna cewa ko mu tsaya ko kar mu tsaya, sai Allah ya tabbatar da daga su dai ba su koma din, suka tsaya tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shine Allah ke cewa izham masa'ifan, lokacin da wata tawaga guda biyu suka himmatu minkum cikin ku an tattala su ja da baya, Wallahu waliyuhum, amma Allah ne majibincin lamarin su. Sai ya kwantar da hankalin su ja da baya, ba su koma ba, ba su bi sahun munafikai ba. Wa ala Allah falyatawakkalul mu'minun, ga Allah ne mu'mine ya kamata su dogara, ba ga yawan su ba, ba ko yawan tanadin su ba. Jabir dan Abdullahi yana ɗaya daga cikin waɗannan kabilu da suka kusa su ja da baya. Yace ko shakka babu abin da muka yi na mu tafi mu bar annabi ko yanke shawarar shin mu tafi mu bar annabi abu ne mummuna, amma sai na gwamnati gara da hakan ta faru aya ta sauka akan mu da Allah ya ce wallahu waliyuhuma, Allah ne majibincin lamarin su. Ko ba komai mun ribata da wannan kalmar, ba mu koma din ba ga kuma yabo mun samu. Wa ala Allah fa tawakkalul mu'minun, Ubangiji ta'ala gare shi ne kadai ya kamata mu su dogara. Sai Allah.
ولقد نصركم الله ببدر وأنتم أذلة فاتقوا الله لعلكم تشكرون. إذ تقول للمؤمنين ألن يكفيكم أن يمدكم ربكم ب3,000 من الملائكة منزلين. بلى إن تصبروا وتتقوا ويأتوكم من فورهم هذا يمددكم ربكم ب5,000 من الملائكة مسومين.
Ubangiji ce wa laqad nasarakum Allahu bi Badr, hakika Allah ya taimake ku bi Badrin a yaƙin da kuke na Badar, wa antum azilla, lokacin kuna yan kaɗan. Ko da lafazin azilla jam'i na kalmar zalil, zalil ko baya nufin qalil, yana nufin kaskantacce. To amma zai yiwu a samu mu ne suna kaskantattu. Ubangiji ta ala ce walillahi al-izzatu wa li rasulihi wa lil mu'minin walakin al munafiqina la ya'lamun. Kaga mu ne a izza ne, ina ba dan fahimta, azillatin alal mu'minina a'izzatin alal kafirin. Da haka sai waɗansu malamai suka fassara azilla din da cewa ba ku da yawa. Wa zkuru idza antum qalilun kenan mustad'afuna fil ard takhafuna an yatakhaffafakum an-nas fa'awakum wa ayyadakum bi nasrihi wa razaqakum min at-tayyibati la'allakum tashkurun. Wa laqad nasarakum Allahu bi Badr, hakika Ubangiji ya taimake ku a lokacin da aka yi yaƙin Badar, wa antum azilla, a lokacin ba ku da yawa, adadin ku kaɗan, sannan makaman ku kaɗan. Fattaqullah, to ku tsoraci Allah mana, la'allakum tashkurun, dan ku zanto masu godiya a gare shi. Iz taqulu lil mu'minina, tuna lokacin da kake cewa mummunai, alan yakfiyakum an yumiddakum rabbukum bi thalathati alafin min al mala'ika, kin bai ishe ku ba Ubangiji ya kawo muku agajin mala'iku 3,000 munzalina waɗanda za a saukar da su daga sama, wannan bai ishe ku ba? Kamar manzo Allah na tallata wa mummunai, yana musu bishara da cewa in kuka tsaya a filin daga ɗin nan ba ku gudu ba, agajin Allah zai zo muku, shine mala'iku 3,000 Allah zai saukar daga sama. Bala, haka ne, in tasbiru wa tattaqu, in har za ku yi haƙuri sannan kuma ku yi takawa ku tsare dokokin Ubangiji, wa ya'tukum min fawrihim hadha, kafirai kuma suke za su kullo muku min fawrihim hadha, ta wannan fuskar inda suke da za su kullo daga garin su, yumdidukum rabbukum bi 5000 min al-mala'ika, to Ubangiji zai taimake ku, zai muku agaji bi 5000 min al-mala'ika, wato musawwimin, da mala'iku adadin 5,000, ko dai musawwimin ko musawwamin. Daga musawwimin ko musawwamin duk ma'anar su ɗaya, ma'ana waɗanda suke da alamomi. Waɗansu malaman suka ce alamomin su ne farin rawani da za a ga su mala'iku. Waɗansu malaman suka ce a'a, ba wai ba farin rawani ba, za a ga suna haye akan waɗansu dawaki masu farin kai, shine alamar da ka ga doki da farin kai ana cikin yaƙin, to wannan mala'ika ne ba mutum ba ne, sai dai a cikin sifar mutane za su. Ubangiji ta'ala yayi bishara ga mu'mini cewa ko dai ya ba su agaji da adadin mala'iku 3,000 ko kuma ya ba su agaji da adadin mala'iku 5,000. Mala'iku 3,000 munzalina waɗanda za a saukar daga sama, mala'iku 5,000 musawwimina waɗanda suke da alamomi akan ko alamomi akan dabbobin da suke haya kai, domin daga sima ne musawwimin, ma'ana allazina lahum sima. To malamai sun tattauna akan wannan alkawari, Da Ubangiji subhanahu wa ta'ala yi yana alaka da wani yaki ne, yaƙin Uhud ko yaƙin Badar? Waɗansu malaman suka ce yaƙin Uhud, duba da cewa mabudin ayoyin da suke magana akan yaƙin Uhud a wannan sura daga faɗin Allah ta'ala wa iz gadawtu min ahlika, duk abin da ya biyo baya ana magana ne akan yaƙin Uhud. Da haka wannan alkawari na za a taimaka wa annabi da sahabbai, a taimaka musu da mala'iku 3000 ko 5000 a yaƙin Uhud. Waɗansu malaman suka ce a'a, ba a yaƙin Uhud ba ne, ba a yaƙin Badar ne. Tunda Allah ce wa laqad nasarakum Allahu bi Badrin wa antum adilla fattaqullaha la'allakum tashkurun iz taqulu lil mu'minin, iz ɗin nan yana da alaka da nasarakum Allahu bi Badrin din kenan. Waɗanda ko suka ce a'a yaƙin Uhud ne, sai zanto iz taqulu lil mu'minin ɗin nan yana da alaka ne da wa iz gadawtu min ahlika tubawwa'ul mu'minina qa'idan lil qital wallahu sami'un. To amma yaya bayani? A kashin gaskiya tarihi ya nuna a yaƙin Uhud ba mala'ika ko ɗaya da sauka, amma a yaƙin Badar mala'iku sun sauka. To mala'iku da suka sauka a yaƙin Badar adadin su nawa ne? Suratul Anfal ta ba da bayanin adadin su 1000 ne. Iz tastaghithuna rabbakum fastajaba lakum anni mumiddukum bi alfin min al-mala'ikati murdifin. A qira'atu jumhur kenan, murdifin a qira'atu Nafi' al-Madani. Shine imamun abin nan yake cewa wa fi murdafina dala yaftahu nafi'un wa ankum bilun yurwa wa laysa mu'awwala. Murdafin da fatihin da yuwa dalun din fataha al-imam Nafi' ne ke karanta shi haka. Ma'ana dai idan an ce mala'iku 1000 murdifina suna bin juna, ko murdafina wanda za a biyo bayan su da wani adadin. To a suratul Anfal an nuna mala'iku 1000 ne suka sauka. Fastajaba lakum rabbukum anni mumiddukum bi alfin min al-mala'ikati murdafin. Zan taimake ku da adadin mala'iku guda 1000. To nan an ce 3000 kuma an ce 5000. To amma idan mun ɗauki kira'ar murdafina, wato ya nuna za a biyo bayan su, yanzu ga 1000 karan fari, amma za a biyo bayan su da wani adadin wanda shi kuma ba a yi bayanin ko nawa ba ne ba. To shine sai ka dawo nan suratul Ali Imran, shine tace ai idan an kara za su kai 3000, sannan kuma idan an samu takawa da tsoron Allah ma za a kara adadin ya kai 5000. Sai ya zanto gaba ɗaya saukar mala'iku a wani yaƙi ne kenan? A yaƙin Badar. Wannan shine a aikata abin da sahabbai suka gani. Wani sahabi ke cewa na ɗauki makami na da wani kafiri zan sare shi, ya ce kawai sai na ga wata takobi ta riga ni, ban ga kowa ba, kawai an datsa mun kansa, na wayo ko ban ga kowa ba. Ya tambaye manzo Allah ce su waye wanda ya ce wannan agajin saman farko ne cikin mala'iku. Na ba za mu fahimta lokacin kan kaga shi sa da aka fita filin yaƙin, shi da shaytan ya gani shi ya shaida mala'iku, da haka sai ya gudu. Falamma tara'at al-fi'atani nakasa ala akbaihi wa qala inni bari'un minkum inni ara qala ya ce ni fa na ga abin da bai gani ba, kun ga hanya ta na, da haka sai ranta a nakare ya ƙyale su a gurin. Dan haka da ya uwa an saukar da mala'iku guda 1000 ne a yaƙin Badar, haka suratul Anfal ta ba da bayani. Amma nan wannan surar ta nuna an ƙara wani adadi. Suratul Anfal ma ba su kore a ƙara adadin ba, tunda akwai kira'ar murdafina waɗanda za a biyo bayan su wani adadi. To sai aka ce 3000 kenan, aka ƙara biyu suka zama 3000 kenan. To kuma za a ƙara 2000 su zama 5, amma da sharadin in tasbiru wa tattaku, in an yi ku haƙuri, in an yi takawa. Waɗansu malaman suka ce a'a, lalle kan 1000 so ne a yaƙin Badar, waɗannan a yaƙin Uhud ne, amma a yaƙin Uhud din ba a saukar da su ba, domin saukar da su an yi masa sharadi. In tasbiru wa tattaqu wa ya'tukum min fawrihim hadha yumdidukum rabbukum bi 5000 min al-mala'ikati musawwimin. In kun yi haƙuri ba ku gudu ba, Allah zai taimake ku. In kun gudu ba, ba zai taimake ku ba, zai turo mala'iku ba. To a yaƙin Uhud din kuma haka aka yi, musulmai din ba su tsaya ba, guduwa su. Ina fata mun fahimta. Da suka gudu sun karya ka'idar mala'iku su sauka, da haka sai mala'iku ba su sauka ba, amma ko da yake daga baya kuma sun dawo, kuma Allah ya ce ya karɓi tuban su da suka dawo din, wala kada fallahu ankum wallahu zu fadlin alal mu'minin, kamar da za mu karanta nan. Ina fata mun fahimta. Dan haka ne zance mafi inganci sai mu ce gaba ɗaya saukar mala'iku a yaƙin Badar ne, sawa'un 1000 ne, 3000 ne, 5000, a yaƙin Badar ne da suka sauka, amma ba a yaƙin Uhud ba. Yanko har a yaƙin Uhud ne to sai mu ce albishir aka yi, amma albishir din da aka masa sharadi, in kun tsare takawa da haƙuri za su sauka, in ko ba ku yi takawa da haƙuri ba za su sauka ba. To kenan ba su sauka din ba, dan shine abin da tarihi ya nuna. Sai Allah ya
وما جعله الله إلا بشرى لكم ولتطمئن قلوبكم به وما النصر إلا من من الذين كفروا أو يكبتهم فينقلبوا خائبين. ليس لك من الأمر شيء أو يتوب عليهم أو يعذبهم فإنهم ظالمون.
Ubangiji cewa ma ja'alahu Allahu illa bushra lakum. Ubangiji bai sanya wannan adadi na bushara na mala'iku ba face dai dan bushara a gare ku. Wannan adadi na mala'iku cewa za a taimake ku da mala'iku adadi kaza, an yi haka ne dan ya zanto albushir gare ku. Wa litatma inna qulubukum bihi, kuma domin zukatan ku sanatu da wannan adadin. Wa man nasru illa min indillah, amma ƙarshe nasara ba ta zuwa daga wajen kowa sai daga wajen Ubangiji. Shine al-aziz wanda yake ba abin da ke gagararsa, sannan kuma al-hakim mai hikima cikin lamuran. Liyaqta tarafa min alladhina kafaru. Lafazin liyaqta yana ta'alluqi da me? Waɗansu malaman suka ce yana ta'alluqi da nasarakum Allah bi Badr liyaqta tarafa min alladhina kafaru. Ubangiji ya ce ku a yaƙin Badar domin ya yanke wani adadi na kafirai, aw ya tafi ko ya kunyatar da su, yukhziyahum fayanqalibu, su koma gida kha'ibina, suna ɗauke da hasara, wato suna hasararru masu jin takaicin ba su ci nasara a wajen yaki. Laysa laka min al-amri shay'un aw yatuba alaihim aw yu'adhibahum fa innahum zalimun. Allah ya ce da manzon sallallahu alaihi wasallam, laysa laka min al-amri shay'un, ba wani al'amari da yake hannunka na rahama ko na azaba, na ni'ima ko kishiyarta. Da ni'ima da kishiyarta duk a hannun Ubangiji yake, da azaba da rahama duk a hannun Allah take, da cin nasara da rashin cin nasara duk a hannun Allah yake, baya hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine ma'anar laysa laka min al-amri shay'un, ba wani al'amari da ke hannunka kai min al-amri shay'un, aw yatuba alaihi, ko dai Allah ya karɓi tuban, aw yu'azibahum, ko ya musu azaba, fa innahum zalimun, su dai azzalimai ne su kafirai din. Hadisi ya tabbata a cikin sahihi Muslim daga Anas bin Malik anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam lamma kusira zabaiyatuhu yawm Uhud. A yaƙin Uhud nan da aka je an karya hakorin manzo sallallahu alaihi wasallam, mutum da fi ra'si, aka masa rauni aka har jini yayi ta zuba yake tsayawa, har sai da yarsa Fatima ta ɗauki tabarma, tabarma dai irin wanda ake sakawa da kaba, ta kona, ta ɗauki tokar ta sanya a wajen, sannan jinin ya tsaya. Kaga wannan ashe bincike ne na magani wanda shi yasa Ibn al-Qayyim ya kawo wannan hadisin a cikin At-Tibb an-Nabawi, wato likitancin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana toka tana tsaye da jini kenan ko, sannan jinin ya tsaya, jini na zuba a kan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yazo yana cewa kaifa yuflihu qaumun jaddu nabiyahum wa kasaru raba'iyatahu wa huwa yad'uhum ila Allah. Ta yaya mutane za su rabauta? Gashi sun fasa kan annabin su yi masa roti, sun karya masa hakori kawai dan yana kiransu zuwa ga addinin musulunci. Faɗin wannan da annabi yayi, sai Allah ya saukar da laysa laka min al-amri shay'un aw yatuba alaihim aw yu'adhibahum fa innahum zalimun. Al'amarin yi musu azaba ba hannun ka yake, al'amarin jinkan su ba hannun ka yake ba. Ko da sun fasa kanka, ko da sun maka roti ka, sun karya maka hakori, idan Allah ya ga dama sai ya arzuta waɗansu su da tuba su tuba ko ya yafe musu. Idan Allah ya ga dama kuma ya kama su da azaba, wannan dai yin sa ne subhanahu wa ta'ala. Ina fata mu wato kaga a cikin wannan ayar akwai tabbatarwa cewa Allah shi kaɗai yake wahdahu la sharika lahu cikin dukkanin lamuran. Manzon Allah matsayinsa a wurin Ubangiji matsayin Abdullahi Rasulullahi, kuma Khalilullahi, kuma ahabbu khalqillahi ila Allah. Wato bawa ne na Allah, manzo ne na Allah, ko badadin Allah ne. Lafazin khalil mutum biyu suka samu duk cikin annabawa, ba wanda yake da matsayin khulla daga Annabi Ibrahim sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wata kaza Allahu Ibrahim khalila. Manzon Allah kuma ya faɗa cikin hadisin Bukhari, laqad ittakhadha Allahu khalilan kama ittakhadha Ibrahim khalilan. Da haka matsayi na kulla, matsayi na shi Allah ya fi ƙauna duk cikin mutane ne, amma ba matsayi na kishiyar Allah ba. Dan Allah din shi kadai ke da wala shi kadai, shi kadai ne wanda ke drama ko azaba. Da haka da manzon Allah ya yi saurin baki cewa ta yaya za su rabota, sai Allah ya rabota rai ba annan ta yake. Idan ya zanto Allah ya faɗa wa manzansa haka, to yaya idan kai yau zaka ce ga wani na sabo ka ce ta yaya zai rabota? Nan babu auna a faɗa maka. Shi yasa ai wani ya kalli wani yake cewa ai ya rantsi Allah ba zai wa wani gafara. Hadisin yana nan kuma ingantaccen cikin Bukhari.
Sai Allah madaukakin sarki yake wane ne yake cikin bashin rantsuwa yake cewa ba zan wa wani gafara ba, ina baka labarin na gafarta masa kai kuma na rusa aikin. Yasa duk da dan uwanka yake sako sai kai ƙoƙarin zai shiga tafarki ba dai, kai ƙoƙarin zai shiga tafarki ba dai, amma kar ka cewa ai ba za a gafarta masa ba, ai ba za a yi masa ba, ai ba hannun ka yake ba. Laysa lakum min al-amri shay'un aw yutuba alaihim aw yu'adhibuhum fa innahum zalimun. Wannan hadisin Bukhari kenan. A hadisin Muslim kenan. Amma a hadisin Bukhari riwayar Abu Hurairah, manzo sallallahu alaihi wasallam da tsanani yayi tsanani dangane da mutanen Makka, sai ya kasance idza an yaɗu ala ahadin aw yaɗu li ahadin, in ya so yayi mummunan addu'a kan waɗansu kafirai ko kuma in zai addu'a ga kyakkyawa ga mummune da suke cikin kunci, kana ta ba da ruku, yakan sanya addu'a ne a cikin alkanuti bayan ya yarda yayi ruku. Fa rubbama qala idza sami Allahu liman hamidahu Allahumma rabbana lakal hamd. Yaso da dama bayan ya faɗi kalmar sami Allahu liman hamidahu Allahumma rabbana lakal hamd, sai ya ce Allahumma anjil walid ibn al-walid wa Salama ibn Hisham wa Ayyash ibn Abi Rabi'a. Waɗannan mutane guda uku, al-Walid ibn al-Walid, Salima ibn Hisham, Ayyash ibn Abi Rabi'a, suna cikin musulmai masu rauni da suke Makka. Sun yi imani, su koyi imanin su, ba su da daman yin hijira. Kafirai sun tsare su. Sai manzo Allah ke yin alkanut yana musu addu'a ta gari. Sannan sai ce Allahumma shdud wata'ataka ala Mudar. Ya Ubangiji ka tsananta damkar da za ka yi wa kabilar Mudar wanda suka kafirce mu. Waj'alha sinina ka sinin Yusuf. Sa musu shekarun fari a jere guda bakwai irin shekarun fari a jere guda bakwai na lokacin Annabi Yusuf. Ya jaharu bi zalika, annabi na faɗin haka a cikin alkanuti a sarari, yana yin alkanut yana la'antar irin waɗannan. A wani wuri na cewa Allahumma mal'an fulan wa fulan, ya Allah tsinewa wani, ya Allah tsinewa wani, a cikin alkanuti. Li ahya'i min al-arab, waɗansu kabilan Larabawa. Bai gushe bai yana yin haka hatta anzalallahu laysa laka min al-amri shay'un. Har zuwa lokacin da Allah ya saukar da wannan aya, laysa laka min al-amri shay'un aw yatuba alaihim aw yu'adhibuhum fa innahum zalimun. Wato al'amari baya hannun Allah, ko ya musu rahama ko ya musu azaba, dai abin a hannun sai. Daga nan sai manzo Allah ya daina yin alkanuti yana tsitsinawa kafin. Ina fatan kun fahimta, na ji kun yi shiru kun yi la'asar, ko da yake hantsi ya dubulo da ko rana tana kusa da faɗuwa, amma abin da nake so ku gane, ya halatta mu yi alkanuti mu tsina wani kafiri? Shine abin da za mu tashi akan sa gobe idan mai duka ya kai. Ya halatta wani azzalimin mai mulki da ya zalunci mu sashi a cikin alƙaluti mu riƙa ta ya Allah tsinewa wani, ya Allah tsinewa wani. Ga dai cikin hadisin Bukhari, manzo Allah na tsinewa kafirin Qurayshawa, Allah ya saukar da wannan aya, daga nan sai daina. Yana ambatan su da sunayen su, Allahumma al'an fulanan wa fulanan wa fulanan, Allahumma masjid wata'ataka ala Mudar. Yana ambatan sunan su na tsine musu, sai Allah ya ce laysa lakum min al-amri shay'un aw yatuba alaihim aw yu'adhibuhum fa innahum zalimun. Sai aya ta kace walillahi ma fi samawati wa ma fil ard.
ولله ما في السماوات وما في الأرض يغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله غفور رحيم.
Walillahi ma fi samawati wa ma fil ard. Ga Allah ne mulkin abin da ke cikin sammai da mulkin abin da ke cikin ƙasa yake. Yaghfiru liman yasha wa yu'adhibu man yasha. Yana gafara ga wanda ya so, yana yin azaba kuma ga wanda ya so. Wallahu ghafurur rahim. Ubangiji ta ana shi ne ghafur, mai gafara, sannan rahim wanda yake mai jin kai, wato ga wanda suka tantance da kansu. Ya yan uwa, ina ƙara kiran mu cewa dan Allah mu ji tsoron Allah. Muna cikin watan Ramadan mai alfarma, muna cikin wata mai albarka wanda ya kamata mu yi rigengeniyar neman lada a wajen Allah. Bai kamata duk lokacin da aka zo karatu ana ƙoƙarin tsara waje a ce wani matsanan, wani matsanan, mutane suke matsawa. Ina ganin wannan ya ci karo da ladabi na addinin musulunci, kuma ya ci karo da yadda ya kamata musulmi ya samu kansa musamman a cikin wannan wata mai alfarma. Mu sani cewa muna zuwa ne dan Allah, ba dan wani mutum ba, dan wani masallaci ba, ba dan mai yin karatun ba, ba dan mai jan bakin ba, muna yi ne dan Allah. Idan har muka ɗauka cewa muna yi ne dan mai yin karatun ko dan mai masallacin ko dan wani, to mu tabbatar mun yi hasarar lada a wajen Allah ranar tashin kiyama. Kuma a cikin addinin musulunci akwai girmama na gaba, akwai girmama shugaba. Duk wanda aka ce shugaban ka ne, ko da ka fi shekaru, ko da ka fi wani matsayi na ilimi, dole zaka ba shi girma saboda shugabancin da Allah ya ba shi. Kissa ɗaya da jeruwa ta Umar ibn Abdul Aziz lokacin da ya zama sarki, sai mutanen Makka suka yi gangami suka zo don su yi masa mubaya. Amma tunda baya za a yi mutane su taho da yawa a ce kowa ya magana, sai suka wakilta wani yaro ɗan shekara 7 suka ce shi zai magana a madadin su. Sai yaron ya tashi zai fara magana, sai Umar dan Abdul Aziz ya dakatar da shi, sai dan me za ka yi magana? Yi shiru. A ciki ba wanda ya girme ka, ba wanda ya haife ka, ba wanda ya jika da kai.
Sai murmushi ya haba amirul mu'minin, inda abin take tsaro ake kallo, ai kai ma da ba kai ne amirul mu'minin, don kuma akwai wanda ya fika, akwai wanda ya haife ka, akwai wanda ya jika da kai, akwai wanda ya kaza da kai. Akwai waɗansu halaye da aka lura da su, don haka sai aka shugabantar da ni zai in yi magana. Kai ma akwai waɗansu halaye da aka lura da su, don haka sai aka saka amirul mu'minin aka ƙyale sauran. Dan haka yadda mu muka zo mu girmama ka, kai kuma waɗannan su kuma sai suka girmama ni dan saboda ni kuma in ce kaza. Sai Umar bin Abdul Aziz ya dariya, ya ce zama dan kowa a duniya amma ka zanto mai ladabi. Ma'ana ko da ba a san mahaifinka ba, in dai ka zama mai ladabi, mai ilimi, mai sanin ya kamata, wannan ya wadatar da shi. To kaga a nan gurin mutanen Makka su suka girmama wancan mutum, kamar yadda kabilar a Banu Salima suka girmama yaro dan ƙarami Amr ibn Salima, wato ainihin ya riƙe musu limanci yana ɗan shekara 7 tun da ya fi iya karatun Alqur'ani. A ce lokacin da aka ce a girmama wani shugaba ko mai mulki na sarauta wanda za a ce da rawani a kansa, ko mai mulki na siyasa, ko shugaba a ma'aikata, ko shugaba a masallaci, ko shugaba a ina, ana girmama shi ne dan matsayin da Allah ya bashi, ba dan shekarunsa ko zanen fuskarsa. Wannan matsayin dole a girmama shi a ka'ida ta addinin musulunci. Wanda duk ya ce a mu musulunci yayi kowa duk ɗaya ne, yayi wa musulunci kare ko bai fahimci musulunci ba. Da akwai wanda suke ganin tun da ya fahimci suna ai duk mun zama ɗaya, annasu sawasiyatu ka asnadul muslim, wato kamar yadda hakoran kum suke na taje kai haka kowa yake. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana daga cikin girmama Allah, girmama mutumin da yake da farfura akan da kuma wanda Allah bai wa alqur'ani. To sai ka girmama mai farfura, ka ki girmama mai qur'ani, to ba ki girmama Allah ba ke. A nan gurin liman a matsayin sa na liman wanda ke mahaddacin Qur'ani da Allah ya bashi, ya ce ku bari dan Allah, ku yi kaza dan Allah, sai mutane suka gidi. Wallahi tallahi Allah suka muna nawa ladabi, ba limamu ko wanda yake shekaru yanzu a nan a ce an tashi da karatu za ku fita daga masallaci, ya kamata kai mai ƙaramin shekaru in ka kalli na gefen ka mai yawan shekaru ne ka dan tsaya ya wuce. Amma rashin ladabi ne, rashin mutunci ne, rashin sanin ya kamata ne ka rinka haɗa ka faɗa ka tashi kana ƙoƙarin ka ture shi yana ƙoƙarin ya fita, bayan ko ya girme ka ko da wa ne, ballantana idan ya haife ka ko in yayi jika da ya kamata mu karanta wannan ladabin a musulunci. Ya kamata mu san cewa muna zuwa neman karatu ne don yardan Allah, ba don wata manufa ta duniya ba. Da wanda yake nan sahun gaba, wallahi wanda ya tsaya a bakin titi in ya fi ka kyakkyawan niyya ya fi ka lada a wurin Allah, saboda kai da kake sahun gaba. Saboda haka ba daidai ba ne a yi mutane ku bari dan Allah, ku bari dan Allah. Ina fatan daga yau wannan mummunan al'adan tamu mu yi mata kabari mu binne ta, insha Allah gobe da jibi duk ba za mu koma ba. Allah ya mana rahama, Allah ya tuka mu, Allah ya gafarta mana. Wassalamu alaikum.